Haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والود. محمد ياسين.
Unadihi ko?
أناديه يا الأمين وآخر وهاشر والهادي وأحمد أخبر. محمد ياسين وحامد مصطفى كريم السجايا وصفه ليس يدبر. عليه صلاة الله ثم سلامه بها يرتقي من كان من قبل فرطوا. عليه صلاة الله ثم سلامه بها أخذني ما لا يشاف فيوبد. عليه صلاة الله ثم سلامه بها أسبق الأقدام طرا وأفرد. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تربي السالكين وتنشد. عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والصحب الذين قد جلدوا.
Na'am.
نعم. أناديه يا داه الأمين.
Shehu yake cewa unadihi, ina kiransa, ina cewa ya ɗaha, ya wanda yake shine ɗaha, al'aminu wanda yake aminu, wa aqibun kuma shine aqibun,
نعم. وهاشم والهادي
kuma hashar, kuma shine hadi, wa ahmadu.
وأحمد.
Nan kaga kusan nan sunayen manzon Allah ne wanda dukkaninsu nassi ya zo da shi. In ka zo ɗaha, kaga ya tabbata a cikin Alkur'ani, ɗaha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa.
نعم.
Yawwa, can kuma da yake cewa da aqibu da hashiru da ahmadu, duk sunayen manzon Allah ne wanda sun zo a cikin hadisi ingantacce. Manzon Allah yana kiran kansa da wannan sunayen, yana cewa ana Muhammadu wa ana Ahmadu wa ana Hashir wa ana Aqib. Yawwa, ce iyo da kuma wa ana Almahi. Duk manzon Allah ya zo da su. Wannan sunaye ne wanda yake manya-manya, wanda yana da kyau in mutum zai sa sunaye, ga sanan shehu ya jera masu: Muhammad Daha, Muhammad Al-Amin, Muhammad Aqib, Muhammad Hashir, Muhammad Al-Hadi, kuma ga kuma shugaban Ahmadu. Yawwa, to sunayen manzon Allah ne. To shehu ya ce ina kiransa.
أخبر.
Ahabidu, ya ce gani nan ahabidu, ina yin faganniya. Yawwa, ina yin faganniya, ina nema a gurin manzon Allah. A nan nake faganniya, a ruɗe nake. Yawwa, nan nake nema, nan nake so a jani.
محمد ياسين.
Shine fa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda yake Yasinu,
وحامد مصطفى
kuma Hamid, shine kuma Mustafa, mai girman tadodi.
كريم السجايا. وصفه ليس يضبط.
Ya ce wato siffan tashi laisa yubadu, bai zama ana yin dabtinsa ba, ana iya kiyaye su.
عليه صلاة الله ثم
Alayhi salatu lahi summa salamuhu.
بها يرتقي من كان
Wanda da albarkacin wannan salati ne wanda ya zamo ya yi sako-sako, to yartaki ya zama kuma yana hauhawa.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alayhi salatu lahi summa salamuhu biha, da albarkacin wannan salati nake tsururutar ma la yushabu, abin da ba za a aibata min ba, abin da ba za a bata min shi ba, barantana kuma a bata shi.
أقتني ما لا يشاء فيهبط. عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alayhi salatu lahi summa salam biha asbiqul aqdaba, wanda da albarkanta ne nake tserewa dukkanin kudubai,
وأفرد.
yake gabaki ɗinsu nake zarte su, nake gabata gare su.
عليه صلاة عليه صلاة الله ثم
Alayhi salatu lahi summa salamuhu.
صلاة تربي السامعين
Yace salati ne da take tarbiyyantar da as-sami'ina, masu sauraron yaban, watun shudu kuma take nishadantar da su masu sauraro, tana nishadantar da mu kuwa diwani.
وتنشد. عليه صلاة الله ثم سلامه
Alayhi salatu lahi summa salamuhu ma'al ali, salati ya tabbata tare da alu da sahabbai wa'annan da ake burinsu saboda irin matsayin da Allah ya ba su.
مع الآل الذين قد
Yawwa, ake burinsu, ake kwaɗayinsu, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka kai mutuƙa gurin girman manzon Allah. Kamar yadda na faɗa jiya, kamar jiya na yi bayani, ɗan uwa, janabi na sayyidina Rasulullahi mai girma ne. Allah ya girmama janibin sayyidina Rasulullahi. Kai ma in kana so ka daidaita da Allah, kana so ka shirya da Ubangiji, in ka mutu ka wuce ga Allah lafiya, to sai ka girmama manzon Allah ta kowace fuska. Shi yasa yana daga cikin haɗari da yake faruwa a cikin wannan al'umma, idan wani mutum ya yi wani abu wanda bai dace ba ga janibi na shugaba sallallahu alaihi wasallama, kai kuma ka hakaito magana, wannan haɗari ne.
Wannan kai ma kamar ka faɗa ne, ka hakaito magana ka dinga faɗarta, wannan haɗari ne. Saboda shi sunan manzon Allah, Allah ya girmama wannan suna. Wani abu na wanda bai dace ba ba a so ya rabu wannan suna. Yanzu Allah takadiri irin masu magana, in wani yayi wani rashin ladabi ga wannan janibi mai alfarma, sai ka ji sun ce ai kaza da kaza ya zagi, to sai a faɗi kalmar zagi sai a ɗauko sunan manzon Allah a raba a wajen. Wannan haɗari ne. In za ka faɗa sai ka ko za ka, in za ka faɗa saboda ko za ka nusar da mutane su kula, sai ka karyar da muryarka, an yi abin da bai dace ba, sai ka faɗi janibin mai alfarma. Ai ka ga yafi. Amma shi kansa ka faɗi yanzu ko babanka aka zaga, ai ba za ka zuwa ka maimaita maganar ba, sai ka ɗan saya, sai ka ce, sai ka ji mutum ya ce ai baba ya gaya wa magana, ba zai faɗi ce an zagi baba ba. To balantana wanda ya fi ubanka, ya fi uwarka, ya fi komai naka, ya fi ka, ya fi ka, ya fi duniya, ya fi lahira, ya fi mala'iku, ya fi kowa, ya fi annabawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, haka ɗauki kalma da bata dace ba ka raba shi da sunanta, ka ce ai wani, sai ka faɗi zagi, sai ka ɗauko sunan manzon Allah ka goya a wajen, wai kai kana hakaituwa wani ya faɗa. Kaga wannan haɗari ne, wannan haɗari ne, akwai haɗari. Yanzu jiya ba na faɗa ba, Muhammadu dan Masalama a cikin hadisi ingantacce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura shi da ya je ya kashe Ka'ab bin al-Ashraf, kaga da zai tafi sai da ya nemi izinin manzon Allah, izalli an aqula shay'an ya rasulullahi, ka min izini in naje zan faɗi wani abu. Saboda in dai zai shiga wajen Ka'ab bin al-Ashrafi, to ya san sai ya mar dabara ta yadda zai sai ya nuna kamar ya rabu da musulunci zai yadda da shi. To wannan kalmar da zai faɗa sai da ya nemi izini. Kaga da ya je sai yake cewa ai kuma ana ta roƙon fa inna hadha rajula qad sa'alana, yana ta roƙon mu wa annana, kuma har yana wahalar da mu. To kaga abin da zai faɗa ba kenan sai da ya nemi izinin manzon Allah. Abin da zai faɗa ana yawan roƙon mu kuma har gashi an fasa ƙosawa, kuma zai faɗa ne domin ya isar da wani saƙon Allah da manzon Allah, amma sai da ya nemi izini. To ya kuma kai za ka zo sunan manzon Allah ka dinga faɗan abubuwa da ba su dace ba, kana raba shi da sunan manzon Allah, ba ga malami, ba ga ɗalibi, ba ga almajiri. To yan uwa ya dace mu kiyaye. Ko za ka hakaito ka ne wa mutane nasiha a daina kaza, a daina kaza, to in za ka faɗi sunan manzon Allah, to kan ka faɗi sunan ka san irin jinjin da za ka bi sunan. Ko za ka faɗa wani masu yin rashin ladabi ga janibin sayyidina wa maulana, sai ka faɗi sunan annabi Muhammadu Rasulullahi, to wannan bai kamata ba. Amma kada ka ɗauko kalmar ka ce ai wasu ya yi zaƙi, manzo Allah sunansa ya fi ƙarfin a raba mu wani abu mara kyau, ya fi ƙarfin haka, wanda sunansa ko a ƙasa ba a so a gan shi, ba a yarwa, haɗari ne. To shi sa yan uwa mu dinga ladabi dan Allah, mu dinga kula. Zamanin nan akwai tashin hankali a ciki, akwai tashin hankali a ciki, yawwa akwai tashin hankali a ciki. Da Allah mu dinga kula. Yanzu muna gani in ka je za ka yi magana da sarki, sarkin garinku ko ma wane ne, in ka je za ka yi magana da shi, idan ka je ka ce ranka ya daɗe, sai a gyara ma. Ko kwanaki na yi, na ji gaban sarki na ce, na manta na ce ranka ya daɗe, wani ya ce a ran sarki ya daɗe za ka ce. Wai kaga saboda mai in ka ce ranka ya daɗe a matsayinka na talaka, har ka kai maganar da za ka yi mu'amala da sarki ka ce masa ranka ya daɗe, kai da kai kuna mu'amala zai ka ce ran sarki ya daɗe. Kaga koya ma ladabi ake, ya kuma annabi wanda in kana zancen manzon Allah kowa babu ne, kowa ƙasa ne, kowa talaka ne, kowa babu sarki, babu malami, babu wali, har annabawa duk talakawan manzon Allah ne. In kana zancen annabi kowa ya faɗi. Shine shi bara yake cewa kullu kabirin indahu lasagiru, in ji annabi. In dai ka ce annabi, ka ce manzon Allah, kowa ya faɗi yayi ƙasa. To idan za ka girmama banka ko wani mai daraja a garinku ko wani sarki ko wani shugaba, ka karya harshenka kana ai ran sarki ya daɗe, ai kaza da kaza, ko kuma baba kaza ko mai girmawa ne, ya kuma janibin manzon Allah, ya kuma annabi, wanda in kana zancen annabi kowa ba komai ba ne, kowa ba kowa ba ne. In dai ka ce annabi, in ka zama mai komai sai dan ka jingina da annabi, sai ka samu wata daraja ta annabi. To da Allah yan uwa mu dinga kiyayewa, da kuma yin turawa a wayan ma shi ma a kiyaye, watsa barna ne, watsa barna ne. Ka gani ana yi yara sako-sako da wannan janibin mai girma, yara suna yawan ji, ka san yara yawa, wanda a garin nan a da, kamar yadda na faɗa jiya, a garin nan a da sunan wani waliyi ma ba a so a ji an faɗe shi ba a girmama shi ba.
To daman ta nan aka fara. Yanzu Shehu Usman dan Fodiyo a da a garin nan in ka faɗi sunansa saboda girmamawa kai ka ce wani mala'ikan Allah ka faɗa, kuma gaskiya ne, waliyan Allah ne. To ta nan aka fara, sai aka zo irin su Shehu Tijjani da sauran auliyawu ana taɓa su. Yanzu kuma sai aka kai kuma inda bai dace a taɓa ba, inda Allah kuma ba zai bari ba. Daman ta nan ake farawa, tun ta kan iyaye aka fara, a ce kaka durƙusa iyayenka, kana ganin ba kuma ba ne, kuma gashi har an kai kuma inda za ka yi. To dan Allah yan uwa mu kula da zamanin nan, yawwa mu kula da ganin girman manzon Allah, yawwa da duk abin da aka raba shi ga manzon Allah mu girmama wannan abin, mu dinga tauƙirin abin, lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, haka Allah ya faɗa. To dole sai ka girma annabi sannan za ka wuce. Allah sa mu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qara annabi sila qara shau karama. Allah ka jibinci lamarin mu, biya mana bukatun mu min salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Mi fatiha ɗaya da kul huwallahu salatul fatiha diyatul lishaykh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka nasta'in. Sallallahu alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu uku ga kawunan mu, ga iyayen mu gaba ɗaya. Allah musu rahama, mu Allah gafarta mu na gaba ɗayan mu, Allah gafarta da duk inda lasifik ɗin take kawa duk masu ji, duk gaba ɗayan mu Allah ya mana gafara. Assalamu alaikum wallahu ahad. Assalamu alaikum wallahu ahad. Allah sa mu cika da imani, Allah biya mana bukatun mu, ka ba mu zama lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka amintar da mu. Li ila fal qad ja'akum. Assalamu alaikum. Lafiya kullu shi lafiya. Qad ja'akum rasulun alaikum azim. Fatiha da salatul fati. Assalamu rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.